To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suke faruwa a cikin fim ɗin Labarina, mutanen da suke kalla suna maganganu ta gefe ta kowane ɓangare bisa yadda suke ji Aminu Saira iya shirin ina shirin sorry cire Al'amin da shi da wato matarsa Maryam, matan Mai Nasara. Hakan ne isa ya ce zai sauke su dawo da su Presido da Sumayya saboda a ci gaba da tafiya da su a cikin fim ɗin. Amma ba kowa ne ya shi da wannan abu ba kuma yanke wannan ƙudurin barkansa ba ce wayannan dalilan da ba su taka karya sun taka kara sun karya ba. Mutane da suke kallon fim ɗin Labari Na sun nuna fushin su kuma sannan sun mai da martani ga shugaban fim ɗin, wato Aminu Saira. Shi kuma Aminu Saira ya faɗa wa jama'a kuma ya faɗa wa duniya gabaki ɗaya, ya ce da dalilin da isa iya hakan, amma mutane ba za su fahimci dalilinsa ba. Ya ce sai an koma aiki ka'in da na'in. Idan kana so ka ji abubuwan da suka fito daga bakin Aminu Saira kuma ka ji abubuwan da suka fito daga masana'antar Kano ɗin manya-manyan wanda suke tare a cikin fim ɗin, ku ƙara gyara zama. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Al'amin ya fito ya magantu, Mai Nasara kenan, ya fito ya ce tabbas dama tun abubuwan da ya ga Aminu Saira iya shirin aikatawa, dama haka ya ji a jikinsa, komai yakan iya faruwa. Amma kuma wasu abubuwa da Al'amin ya faɗawa Saira Mobis, gaskiya zaka ce bai dace ba kuma bai kamata ya faɗawa shugaba ba kuma mai gidansa wannan magana ba, saboda an ce za a canza shi sai ya zama matsala kenan, kuma sai abin ya zama damuwa. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Mai Nasara, wato ko Al'amin, ya faɗawa ya tura Saira Mobis saboda ya faɗa masa wayannan maganganun. Kuma ya ce ba ya faɗa masa bane ba kuma zai cire shi wani ba gabaki da a'a, akwai manufar da ta sa zai cire shi da shi da Maryam, a dawo da Presdo da Fati Washa, saboda an duba an hango wani guri ne ake so a ɗora su a cikin fim, kuma dole su za su iya maye gurbin nan, amma Mai Nasara ba zai iya maye wannan gurbin ba da shi da Maryam. Ya fito ya faɗa wa Aminu Saira magana garin gatse wacce bai ta ga dace ba kuma wacce bata inganta ya faɗa wa Saira ɗin ba. Ya faɗa masa magana ce kamar ya faɗa kamar ɗan da ya haifa a cikin cikinsa. Abubuwan da ya faɗa wa Saira Mobis ya ji haushi kuma abin ya ba shi haushi sosai da sosai. Ya ce tun da yake masana'antar Kano babu wanda ta faɗa masa maganar da Al'amin ya faɗa masa, wato ko Mai Nasara. Ya ce tabbas ya faɗa masa abin da samsam bai masa daɗi a cikin zuciyarsa ba, kuma ya ce bai taɓa zaton zai iya faɗa masa wannan magana ba ko da kuɗi aka basa. Ya fito ya ce masa in dai ɗinsa ne, to in dai iske ikore shi ko ya ce dawo ba fa zai dawo ba, kuma ko ya ce ya haƙuri ko da me zai bashi in zai da shi, ya ce hai hata hata ba zai ƙara dawowa ba. Masu kallon fim ɗin Labari Na sun fito sun mai martani ga Sadiq Sani Sadiq akan abubuwan da iwa Aminu Saira. Wasu suna cewa tabbas abin da yi masa bai dace ba, wasu kuma suna cewa Sadiq Sani Sadiq dan manta halacci ne saboda shi ba dan halak bane ba. Shi kuma da dalilin da yasa yi wannan ba wani abu ba. Aminu Saira ya ce za a tafi hutu nan ba da jimawa ba, kuma da an tafi hutu bayan sallah da sati 1 zuwa sati 2 za a koma kan aiki.